Rayuwar Salma, babi na 9. Bismillahirrahmanirrahim. Tun daga wannan lokacin, a zahirin gaskiya, duk wanda ya ga Salma da Najib ya san masoya ne. Amman kuma a wurinsu ba haka ba ne ba. Salma na son Najib kamar ranta, shi kuma a nashi ɓangaren tausayinta yake yi, wanda ita bata gane hakan ba. Ɗauka take yi son ta yake yi, shi ya sa ko saurayi ta yi ba ta kula shi.
Sai ku kasance da ni domin jin yanda wannan littafi mai suna Rayuwar Salma ya ƙunsa.
Duk ƙarshen sati Najib na hanyar Kaduna zuwa gurin Salma. Har su kansu iyayen Salma sun ɗauka Najib son ta yake yi.
Rayuwar Salma, babi na farko.
Sai su kwana su yini suna waya da juna, ko gajiya ba sa yi.
Bismillahirrahmanirrahim. Salma ‘ya ce ga Malam Hadi mai walda da faci.
Ko da Fifi ta tambayi Salma tsakaninsu, kai tsaye Salma ta shaida mata soyayya suke yi.
Suna zaune a garin Kaduna cikin wata unguwa da ake kira Hayar Rigasa. Malam Hadi mutum ne mai ƙawa da tsoron Allah.
Ganin irin sintirin da Najib yake yi ne duk sati daga Abuja zuwa Kaduna, ya sa mahaifin Salma tuntuɓar ta ya ji tsakaninsu.
Duk da talaucin shi, kullum cikin yi wa Allah godiya yake, don wata rana ko abin da za su ci gagararsu yake yi.
Don haka ya sa aka kira masa ita.
Matar shi ɗaya da 'ya'ya biyu.
Salamatu, me ke tsakaninki da Najibullahi?
Rakiya shi ne sunan matar tashi, wacce 'ya'yan ke kira da Umma.
Cewar mahaifinta. Ƙasa Salma ta yi da kanta alamun jin kunya da ƙyar ta ce, "Baba, so na yake yi."
Sai Sahabi, wanda shi ne babban ɗansa. Sannan Salma, wacce ta zama 'yar auta, sabida daga ita Allah bai ƙara ba su haihuwar ba.
Murmushi ya yi sannan ya ce, "Ke kuma ba kya son sa ko?" Cike da kunya ta ce, "Ni ma ina son shi."
Salma 'yar kimanin shekara 16, ta kammala makarantar sakandare da ƙyar, saboda iyayenta ba masu ƙarfi ba ne ba, amma suna da zuciyar neman na kansu.
To alhamdulillahi, na ji farin ciki. To amman Salma, kin san ba zai yiwu mu zuba muku ido ba. Don haka in ya zo wannan satin, ni da kaina zan masa magana ya turo magabatansa a tsaida magana.
Tun tasowar Salma, yarinya ce da ta ɗauki ɗabi'ar ƙarya ta sa a ranta.
Hirar ta isa haka a titi, ku je gidanku ku ci gaba.
Tana da rawar kai da tsiwa da rashin kunya.
Daga haka ya sallame ta. Ranar, Salma har zuba ruwa ta yi a ƙasa ta sha don murna.
Ba ta da buri da ya wuce a ce ga ta a jami'a, tana karatu, uwa uba kuma a ce ta zama 'yar bautar ƙasa.
Ko da suna waya da Najib, sai da ya fuskanci tana cike da farin ciki. Don haka ya ce mata, "Hala ta samu ne kike ta farin ciki haka?"
Wannan shi ne fata da burin Salma. Da ƙyar ta samu ta yi registration ɗin JAMB, kuma Allah ya taimake ta ta ci.
Dariya ta yi sannan ta ce, "Kai dai bari wallahi.
Ta samu admission a Zaria, wato ABU.
Ai dawa ta yi nama ne." Dariya ya yi sannan ya ce, "A tun da haka ne, shafa min nawa tun yanzu, kar kamin in zo ya ƙare."
In kuka ga yadda kan Salma ke rawa, za ku ɗauka har ta shiga ma ta gama. Duk wata ƙadara da iyayenta suka mallaka, ita suka siyar suka biya mata kuɗin registration.
Dariya Salma ta yi ta ce, "Sha kuruminka, babu mai taɓawa sai ka zo, kai ne ma za ka fara taɓawa.
Murna gurin Salma ba a magana. Tun shigar Salma jami'a, idonta ta ƙara buɗewa.
Har kin sa na ƙosa satin ya zo na zo." Haka dai suka yi ta hirarsu irin ta masoya a zahiri.
Ta fahimci ba ƙaramin cutarwa ba ce da ta kasance 'yar talakawa.
Wannan satin shi da Kabir suka zo. Murna gurin Salma ba a magana, nan ta shiga ɗawainiya da su.
Sam kalarta ba kalar talauci ba ce, sabida haɗuwa da ta yi da ƙawaye 'ya'yan masu kuɗi.
Har tausayi ta ba Kabir ɗin, sabida ya fuskanci ba ƙaramin so take yi wa Najib ba.
Salma duk wani abu da ake kira kyan sura da ba abin da Allah bai ba ta ba.
Sai da suka yi sallah azahar sannan mahaifin Salma ya buƙaci ganawa da su.
Tana da kyau na bugawa a jarida.
Zaune suke a tsakar gidan su Salma su da mahaifin nata.
Sai dai wani ikon Allah, duk da wannan kyau na Salma, sam ba ta da farin jinin samari, don ko saurayi ba ta da shi.
Inda mahaifin Salma ya fara da cewa, "Najibullahi, kimanin shekara ɗaya kenan kana tare da Salma, ba tare da ka turo magabatanka an tsaida magana ba.
Wanda ita a nata ganin talaucin da ta taso a ciki ne ya sa samarin ba sa kula ta.
Shi ya sa na ce wa Salma ta turo min kai don na yi maka magana.
Hakan ne ya ƙara haddasa tsanar talauci a zuciyar Salma.
Soyayyar a waje ta isa haka, gwanda a yi muku aure, in ya so sai ku yi a gidan aurenku.
Duk wani abu da zai daidaita ta da 'ya'yan masu kuɗi, shi take so kuma take yi.
Don haka ka turo magabatan naka a tsaida magana.
Matsalar ta ɗaya, ba ta da irin suturarsu.
Dama kiran da na yi maka kenan."
Wannan shi ke kawo mata cikas a rayuwar da ta sa kanta a ciki.
Tunda Abban ya fara magana zufa take ta keto wa Kabir.
Abu da ya kai abu, Salma har ta
Yayin da shi ko gogon kan shi ne ya ɗau caji. Don haka bai yi ƙasa a gwiwa ba ya ce, "Baba, ni duk wannan bayanin naka ban gane shi ba.
har ta fara yin sata. Kana yin sake da kayanka, tuni za ta gyara musu zama. In shadda ce, sai ta kai a rina mata, ta ci gaba da sawa ba mai cewa tashi ce.
Ita Salmar ce ta ce maka soyayya ce tsakanina da ita?"
In kuma atamfa ko materials ne, sai ta kai a canza mata ɗinki.
Murmushi baban ya yi sannan ya ce, "Ita ta shaida min, kuma dama idanuwana sun jima da gani.
Wadda duk ƙwaƙwar mutum ya sha ƙarya ya ce tashi ce.
Don haka ka turo magabatanka kawai a yi magana."
Satar takalmi da jaka kuwa ta jima da yin su digiri a wannan fannin, sai dai idan bata gani ba.
Ran Najib gaba ɗaya ya gama ɓaci. In banda Salma ta ɗauke shi mutumin banza, uban me zai yi da ita?
Shigarta ce ta sa ɗalibai 'yan uwanta ke ɗauka 'yar masu kuɗi ce.
Baba, ni fa ba son Salma nake yi ba. Ta ya za ta ce son ta nake yi?
Mu je zuwa.
Kwatankwacin wannan maganar babu ita a tsakaninmu.
Haka rayuwar Salma ta ci gaba da tafiya a cikin jami'a har zuwa lokacin da ta kammala aka tura ta sabis.
Najib ya faɗi ranshi a ɓace. Ba ka son ta? Me yasa kake zuwa gurinta duk sati?
Salma ta fi kowa ƙosawa a yi posting ɗinsu.
Kuma kake ɗawainiya da mu da ita gaba ɗaya?
Har addu'a take sunanta ya fito a ɓangaren A.
Ka ga Najibullahi, kar ka maida ni sakarai wanda bai san abin da yake yi ba.
Allah kuma ya taimake ta, sunan nata ya fito inda aka tura ta garin Kebbi cikin jihar Nasarawa domin gudanar da bautar ƙasarta a can.
Ya za ka ɗauki tsawon lokaci kana hure mata kunne ta ƙi sauraron kowa, alhalin kai ba da aure kake son ta ba.
Salma sam bata so a tura ta Kebbi ba, Abuja ta so a kai ta, inda idonta zai ƙara buɗewa sosai.
Sannan yanzu ka zo kana faɗa min ba son ta kake yi ba? A fusace Najib ya ce, "Ya isa haka Baba. Kar ka yi yunƙurin ci min mutunci a kan abin da bai dace da a ci mutuncina domin sa ba.
Zaune suke ita da wata aminiyarta mai suna Firdausi, wacce aka fi sani da Fifi.
Ni mahaukacin ina ne zan so Salma har in yi sha'awar ajiye ta a matsayin mata a gare ni, uwar 'ya'yana?
Maƙwabciyar su Salma ce, yarinya mai natsuwa da kamun kai. Sam halinsu ya sha bamban da Salma.
Baba, Kada ka ko ka manta ne, Salma shekarunta 2 a gidan yari.
Allah ne dai kawai ya haɗa jininsu suke ƙawance tun daga yarinta.
A dalilin sata. Bayan wacce ta jima tana yi min kamin Allah ya toni asirinta.
Makarantarsu ɗaya, ko hutu aka yi tare suke tafiya. Sai da ɓangaren da kowa ke karanta daban ne.
Ba fa iya sata Salma ta iya ba. Salma ta ƙware a harka da maza kala-kala.
Ita Firdausi
Ni ganau ne ba jiyau ba.
Business Admin take karanta, yayin da Salma take karantar Medical Doctor.
Kuma shi kenan, don tsabar son kai irin naka sai ka ce ni na fito na aure ta.
Hira suke game da tafiyarsu bautar ƙasa, inda dukansu gari ɗaya aka tura su.
In gaskiya kake yi, ka nemo mai irin halin
Cikin hukuncin Allah, wato Kebbin.
Mai irin halinta, ka aura wa Sahabi mana. Tunda Najib ya fara magana mahaifin Salma ke zubar da hawaye, yayin da Kabir ke hana Najib yin maganar yaƙi, amma ya ƙi denawa.
Ni fa Fifi, gaskiya Kebbin nan ba ta yi min ba wallahi. Ni ban ma taɓa jin sunan garin ba, in banda da aka tura mu can.
Kuma tunda ya fara magana a kan kunnen Salma ta ji komai.
Salma ta faɗi cikin yanayin damuwa. Dariya Fifi ta yi sannan ta ce, "In banda abinki Salma, meye abin damuwa a ciki?
Kuka take yi numfashinta na sarƙewa. Da ƙyar ta janyo akwatin kayanta ta wani jaka cike da kuɗi kimanin miliyan 1 da ɗori.
Mu dai ba iyakar mu in mun dawo daga inda muke sabis ɗin ba, mu koma camp ba.
Ta ɗauko jakar ta fito da gudu zuwa tsakar gidan.
Ni dai ya min wallahi, don ina son dama in dinga zuwa garin da ban sani ba.
Kuka take kamar ranta zai fita. Ta ajiye jakar a kan cinyar Najib. Ta ce cikin kuka, "Ƙarya kake Najib, kana so na wallahi.
Fifi ta ƙarasa zancen cikin dariya. Tsaki Salma ta ƙara yi, sannan ta ce, "Ni wallahi Abuja na so a tura ni.
Ƙarya kake yi, in dai sabida satar da na yi maka ce. To ga kuɗinka nan, kar ka kuma kira na da ɓarauniya.
Idonka zai fi buɗewa." To, in banda abinki, ai tsakanin Kebbin da Abuja ba nisa.
Najib, ni mai son ka ce, kar ka lalata farin cikina. Ka saurari zuciyarka Najib, ni take so.
500 ne kuɗin mota. Sannan garin Kebbin fa, an ce garin 'yan boko ne sosai, kuma babban gari ne.
Kar ka Numfashinta ne ya ɗauke ta kife a gurin. A gigice Najib ya yi kanta da sauri, babanta ya dakatar da shi da cewa, "In ka kuskura ka taɓa min 'ya, wallahi sai ka raina kanka.
Don yawancin ma'aikatan garin ma a Abuja suke aiki. Akwai manyan masu kuɗi a garin sosai, don har ɗan takarar gwamna gare su a garin.
Kuma yanzu ba sai an jima ba, ka ɓace min da gani, wanda bai san darajar manya ba."
Sunan shi Wadada.
Najib hankalin shi na kan Salma, wacce jini yake fitowa ta bakinta.
Kin ga, ko in ce ƙaramin gari ne, ba za a samu hakan ba.
Duk ya gigice ya rasa abin da ke masa daɗi.
Murmushi Salma ta yi ta ce, "Fifi, duk wannan bayanin a ina kika same shi?
Kabir ne ya yi yunƙurin ba da haƙuri, amma ina, bai saurare shi ba.
Na ga ke ma kin ce baki san garin ba."
Dole Kabir ya ja Najib da ƙyar suka nufi hanyar fita.
Ha ha ha, ke dai akwai sokuwa.
Har sun kai ƙofar gidan, Abba ya biyo su.
Kin manta Yaya Nasiru a can yayi sabis ɗin shi?
Ya ba su jakar kuɗinsu.
Ai duk shi ne ya bani labari.
Da ƙyar Kabir ya amsa suka nufi mota.
Kin san ko ba halin shi bane ƙarya, bare in ce ita ya min.
Najib sai turjewa yake ba zai tafi ba. Da ƙyar Kabir ya ja shi a mota.
Farin ciki ne ya mamaye zuciyar Salma, sabida ta gamsu da bayanan Fifi ɗin.
Suna tsaye aka fito da Salma aka sa ta a napep.
Don ta san yayan Fifi Nasiru ba maƙaryaci bane ba.
Aka wuce da ita asibiti rai a hannun Allah. Najib hawaye ne ke bin fuskar shi, wanda bai san dalilinsu ba.
Da wannan hirar da suka yi da Fifi ne Salma ta samu ƙwarin gwiwar tunkarar garin na Keffi.
A haka Kabir ya ja motar suka ɗau hanyar Abuja.
Shiri iyayenta suka yi mata sosai, gami da yi mata nasihar ta ji tsoron Allah, ta kama mutuncin kanta.
Tunda suka ɗau hanya, ba wanda ya ce wa ɗan uwansa ƙala. Sai Najib da ya kifa kanshi a kan cinya yana ta kuka.
Salma har da kuka na munafunci, kamar ta yarda da shawarar iyayen nata.
Dalla malam ka cika min kunne da kuka. Uban wa ya saka ka aikata abin da ka aikata?
Haka suka kamo hanyar Kebbi, ita da sauran ɗaliban da aka tura su garin.
Wallahi ko yanzu Salma ta mutu, kai ne ka kashe ta.
Sanda suka shigo garin Abuja, Salma ji ta yi kamar ta ce a sauke ta a garin, don haɗuwar garin.
Wawa kawai, wanda bai san abin da yake ba. Cewar Kabir cikin matsanancin fushin da ke nuna gab yake da ya doki Najib ɗin.
Haka tana ji tana gani aka wuce garin ba tare da an tsaya ba.
Shi ko Najib a gigice ya ɗago yana kallon Kabir ya ce, bakinsa na rawa, "Kabir, Salma ba za ta mutu ba.
Da la'asar suka isa NYSC camp da ke garin Keffi.
Salma rayayya ce, ba ta yi kala da mutuwa ba.
Ranar Lahadi ne, don haka masauki aka ba su.
Kar ka kuma alaƙanta ta da mutuwa.
Kamin gobe Monday su gana da mahukuntansu.
Dalla can yi min shiru.
Da ƙyar Salma ta yarda ta kwanta.
Kai har kana da bakin magana yanzu?
Da dare ya yi, don ita burinta ta fita ta zagaye gari ta ga yadda yake.
Bayan ka sa mahaifinta kuka? Ita kuma ga ta can rai a hannun Allah. Ai wallahi ko haƙƙin hawayen mahaifin Salma Najib ba za ka zauna lafiya ba.
Fifi ce ta hana ta fita, amma ranta bai so ba. Haka ta kwanta tana mita don ba haka ta so ba.
A ce a yi mutum tamkar jinin Fir'auna?
Washegari da safe, duk suka hallara a inda za a faɗa wa kowa inda zai je ya yi aikinsa.
Wace irin magana ce ban yi maka a kan Salma ba? Meye ban faɗa maka ba? Amma dan tsabar baka san darajar manya ba.
Babban asibitin gwamnati na garin aka tura Salma mai suna FMC.
Ina hana ka magana, ƙara ɗaga murya kake yi, kai ga isasshe.
Tun daga bakin gate ɗin asibitin, Salma ta fahimci asibitin babba ne, duba da yawan jama'ar da ta ga suna shiga da fice a ciki.
Wallahi kanka ka yi wa, ba ruwan Kabir. Kuma wannan hawayen da kake yi, wallahi ka shirya sai ka zubar da dubunsu a nan gaba.
Haka ta je ta yi clearing komai, aka nuna mata ɓangaren da za ta dinga wakilta, inda babban likitan gurin baya nan, yana ƙasar Jamus, inda ya je wani aiki da aka haɗa da manyan likitoci.
Kabir ya faɗi cikin kakkausar murya. Najib ya kasa magana, ware ido kawai yake yi, yana so ya hango abin da ya yi ba daidai ba a maganganunsa da baban Salma. Amma shi a iya ganin shi ba abin da ya yi. Gaskiyar abin da ke ransa ya faɗi.
Yau da wuri Salma ta tashi ta yi wanka, ta tsuke a cikin yunifom ɗinta na NYSC.
Har suka isa Abuja Najib bai daina kuka ba. Shi kuma Kabir bai daina zazzaga masa masifa ba.
Kai su ta yi, aka rage mata tsawo da faɗin wandon.
Ƙarshe ma a bakin titi ya sauke shi, sai taxi ya hau, ya ƙarasa gidan shi.
Hakan ya sa in ta saka wandon baya sauka har ƙasa. Daga sama kuma ya kama ta, inda hips ɗinta ya bayyana sosai a cikin wandon.
Salma kau, likitoci sun yi nasarar daidaita numfashinta, sai dai ta kamu da ciwon zuciya mai tsanani.
Haka ita ma rigar ta kama ta sosai.
Ummanta sai kuka take yi, tana Allah wadai da Najib da yaudarar da ya zo ya yi musu.
Bata ɗora ta saman ba, hular kawai ta saka ta saki gashinta a baya. Sai wani uban gilas da ta rufe idonta da shi.
Ko da Sahabi ya ji abin da ya faru, ji ya yi kamar ya yi tsuntsu, ya je ya samu Najib ya ci mutuncinsa sosai.
Tana gama shiryawa ficewa ta yi. A waje suka haɗu da Fifi. Cike da mamaki Fifi take kallon shigar Salma, wacce ita Fifi ɗin har da ƙaramin hijabi ta saka kamin ta saka hularta.
Ran shi ya ɓaci. Haka suka yi ta jinyar Salma har tsawon watanni 3 a asibiti. Sannan ta samu sauƙi aka sallamo su. Tunda ta dawo gida, sam ba ta son hayaniya.
Salma, kina da hankali kuwa?
Ko hira ta daina yi da kowa, kullum tana ɗaki tana tunani.
Wannan wace irin ɗabi'a ce don Allah? Yanzu da kika yi wannan shigar, meye marabarki da arniya?
Bata taɓa tsammanin Najib zai tozarta ta da ita da iyayenta ba.
Ke fa 'yar bautar ƙasa ce.
Sai ga shi ya shayar da ita mamaki, tunda ya sanya mahaifinta kokawa a dalilinsa.
Kar fa bautar ƙasa ta sa ki mance da tarbiyyar da iyayenmu suka ba mu.
Tsanar shi ce mai girma ta mamaye saman zuciyarta.
Dariya Salma ta yi, sannan ta yi ƙas-ƙas da cingom ɗin da ke bakinta.
Ji take kamar ta kashe shi. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya.
Sannan ta ce, "Ban ga laifinki ba, don kin faɗi hakan.
Yayin da Najib ya zama kamar wani mahaukaci.
Don ke kin ga kina da farin jinin samari ne shi ya sa.
Ga Kabir ya fita a harkarsa, ko a waya ya sa shi a blacklist, ba shi da ikon kiran shi.
Ni ko kare bai taɓa tsayar da ni ya ce yana so na ba. Don haka dole in yi shigar da zan bayyana kyawuna na surata, ko Allah zai sa wani ya ganni ya ce yana so.
Salma ita ma ko ya kira layinta sai dai a ce baya aiki, sabida ta jima da yadda layin ma. Yau da sassafe ya shirya ya nufi gidan Kabir, sai dai ya sha mamakin samun mummunan labari a gurin mai gadin gidan na cewa Kabir sati guda kenan da barin shi gidan, sabida an mishi transfer daga Abuja amma bai san inda ya koma ba.
Ni kin ga tafiyata, na kusa yin latti." Tana kaiwa nan ta sa kai ta yi ficewarta tana juya mazaunai gami da karkaɗa na shanunta. Fifi binta ta yi da ido gami da jin ƙyamar hali da ɗabi'un Salma. Addu'ar shiriya ta yi mata, sannan ita ma ta nufi gurin nata aikin.
Jiri ne ya fara ɗibar Najib. A daddafe ya shiga mota ya koma gida.
Salma ko tafe take a ƙafa tana baza takunta, wanda duk inda ta wuce sai ta bar maza da baki buɗe.
Ko da ya isa gida, kuka yake kamar yaro ƙarami. Ji yake kamar ya bar duniyar.
Amma ba wanda Allah ya ba ikon yi mata magana.
Yanzu ina zai nemo Kabir ya bashi haƙuri su shirya.
Tana isowa bakin titi tsayawa ta yi jiran masu mashin.
Kimanin watanni 8 kenan da faruwar lamarin, inda mahaifin Salma ya matsa mata akan ta fito da miji, shi ya gaji da ganinta a haka.
Don garin na Keffi babu napep sai dai 'yan acaɓa. Wata arniyar mota ce ta zo ta wuce ta gabanta da gudu.
Idan ba haka ba, zai kai ta ƙauyensu ya aurar da ita sadaka.
Miyau ɗin Salma sai da ya tsinke gami da haɗuwar motar.
Sosai batun ya ɗaga mata hankali, don zuwa lokacin ba ta da saurayi.
Ji ta yi da ma tata ce.
Cikin hukuncin Allah ta haɗu da wani Kamal, abokin Sahabi, suka fara soyayya da shi.
Har motar ta ɓace Salma bata daina bin ta da kallo ba. Jiki a sanyaye ta hau mashin ta nufi wurin aikin.
Ba laifi, tana son Kamal shi ma yana son ta.
Ko da ta shiga asibitin, gabanta ta ji yana faɗuwa.
Har iyayen shi sun zo an tsaida maganar aurensu.
Haka ta daure ta ƙarasa ɓangaren su.
Murna gurin Salma ba a magana, don dama zaman gidan ya ishe ta, sabida sa'anninta duk sun yi aure sun haihu, sai ita ta rage a gida.
Ba ƙaramin gigicewa ta yi ba da ganin motar da ta wuce ta ɗazu a parking space ɗin gurin.
Ranar ɗaurin aure, jama'a ba masaka tsinke, dangin ango da amarya kowa ya hallara.
Shiga ciki ta yi, sai dai ta yi mamakin ganin kowanne ma'aikaci ya maida hankalin shi kan aikin shi, saɓanin da da kowa ke shagalinsa.
An ɗaura aure lafiya, kowa sai murna yake yi.
Gurin wata nurse ta nufa ta ce mata, "Mary, lafiya kuwa na ga duka kowa ya nutsu?
Wani mutum ne ya ja mahaifin Kamal gefe, ya yi masa ƙus-ƙus a kunne.
Ko da wani patient ɗinmu ne ya mutu?"
Ai ko tuni mahaifin Kamal ya fara bala'i akan dole Kamal sai ya saki Salma.
Jawo ta gefe Mary ta yi sannan ta raɗa mata a kunne.
Ko da aka tambaye shi dalili, sai cewa yayi, ai tsohuwar karuwa ce, kuma tsohuwar 'yar safarar cocaine, don haka ba zai gurɓata zuri'ar shi da ita ba.
"Oga ne ya dawo, kuma ɗazu-ɗazun nan ya shigo." "Waye oga kuma da har zai sa ku yi irin wannan nutsuwar, waye shi?"
Haka ya tasa Kamal akan dole sai ya saki Salma.
Toshe mata baki ta yi sannan ta ce, "Babban doctor ɗin gurin nan.
Haka Kamal yana kuka ya rubuta takardar sakin ya bayar.
Shi ne ya dawo daga seminar ɗin da ya tafi."
Ko da labarin ya isa cikin gidan su Salma, mahaifiyarta rushewa ta yi da kukan takaici.
Ido Salma ta ware sannan ta kaɗa su cikin wani yanayi.
Ita ma Salma, sanda aka bata takardar sakin, suma ne kawai bata yi ba, amma kuka ta yi shi ba adadi.
Sannan ta ce, "Oh, ba damuwa. Amman kun cika tsoron shi da yawa, sai ka ce mala'ika. Ni dai ba ruwana, ki je ki kwashi gaisuwa.
Allah ya isa, ta ja wa Najib ita ta fi kwando dubu.
Ga ofis ɗin shi can. Kuma wallahi ki yi a hankali, baya son raini ko kaɗan, kuma bai son surutu.
Don shi ne ya fara yi mata tambarin karuwanci, ga shi nan yana binta. Haka taro ya watse, kowa sai gulma yake yi.
Ga shi ke kuma shegen surutu ne da ke.
Tun daga wannan lokacin, mutane sun fi shida da suka fito neman aurenta, ana fasawa.
Kuma shi ne zai dinga kula da ke har ki gama abin da ya kawo ki." Dariya Salma ta yi sannan ta juya ta nufi ofis ɗin da Mary ta nuna mata.
In suka ji labarinta. Salma ta rasa inda za ta sa kanta, duniyar ta mata zafi.
Da sallamarta ta tura ƙofar ofis ɗin ta shiga.
Kuka yanzu ta yi shi har ta daina.
Wani ni'imtaccen ƙamshi ne ya daki hancinta, wanda ko ba a faɗa mata ba, turaren mai tsada ne.
Ta cire aure a ranta, don ko ƙauyensu da mahaifinta ya kai tallanta sadaka, ba wanda ya amsa, sabida sun samu labarinta.
Idonta ne ya sauka kan ɗan ƙarfen da ake rubuta suna da ke ajiye a kan tebul ɗin da ke gaban shi, wanda shi kuma ya juya wa tebul ɗin baya, yana jujjuyawa kan kujerar.
Wasa-wasa, ko fita sai da ta gagari saboda Salma, da zaran ta fita yara sukan bi ta suna jifa, wai ga karuwa ga 'yar cocaine, ba ta da sakat. Ko mahaifiyarta ta daina shiga taro, sabida da zaran ta shiga za a fara yaɗa mata da habaici.
Dr. Najib Hassan Alkanawi shi ne sunan da ta ga an rubuta a jiki. A hankali ta furta, "Wow, nice name."
Yau Kabir ne ya kamo hanya zuwa gidan su Salma don ya sake ba mahaifin Salma haƙuri.
Guri ta samu ta zauna ba tare da ta jira ya amsa sallamar tata ba, bare a kai ga ya bata izinin zama.
Ko da ya iso ƙofar gidan, fakin ya yi a gefe. Yana shirin fitowa ne ya hango wata budurwa, yara sun biyo ta da gudu suna mata waƙar, ga 'yar cocaine ta ƙi aure, wa zai aura sai ɗan banza.
Zamanta ke da wuya, ta ji wata murya wacce tun da take bata taɓa cin karo da namiji mai daɗin murya irinta. "How dare you to come to my office and sit without my permission?
Waye banzan, mai bin mata? Haka yaran suke cewa sai jifanta suke yi, har sun fasa mata goshi, sun yaga mata hijabi.
Get out right now." Ya faɗi ba tare da ya juyo ya kalli ko ma waye ba.
Ko da suka ƙaraso kusa da shi, sai ya ga ashe Salma ce.
Da ƙamshin turaren da ya ji ne ya sa ya gane mace ce ta shigo ofis ɗin, sabida turaren na mata ne.
Yaran suka biyo da gudu ta shige gidansu. Sannan yaran suka juya. Da sauri Kabir ya kira wani yaro mai wayo a cikinsu ya tambaye shi.
Salma jikinta har ɓari yake, ta miƙe ta fice daga ofis ɗin.
Abokina, me wannan ta yi muku kuke mata waƙa haka kuna jifanta?
Zuciyarta na mata zafi. Kuka take yi, sabida tun da take ba a taɓa cin mutuncinta irin haka ba.
Dariya yaron ya kwashe da ita sannan ya ce, wannan da kake gani, sau bakwai ana taruwa ɗaurin aurenta ana fasawa.
Take ta ji tsanar likitan ya shiga zuciyarta mai tsanani.
Wani ma sai da aka gama ɗaurawa aka sake ta.
Guri ta samu inda babu yawan mutane ta zauna tana share hawayenta.
Sabida an samu labarin ashe tsohuwar 'yar koken ce, kuma tsohuwar karuwa.
Tsanar doctor ɗin na ƙara shiga zuciyarta.
Sata kuwa ko ɓera albarka.
Mary ce ta zo wucewa ta ganta.
Subhanallahi.
Da sauri ta ƙarasa wurinta.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ita ce Kabir ya furta da ƙyar.
Corper Salma, lafiya na ganki zaune a nan?
Sallamar yaron yayi ya.